Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan dubun gaisuwa a gare ku, ni mai magana Aliyu Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Aliyu ‘'Yan Baba na Sarkin Waƙa. Zan kawo muku wani sabon littafi mai suna Nur Jahan, wanda za mu dinga kawo muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna na Sarkin Waƙa Hausa TV, Alheri Writers Association. Alkhairi danƙo ne wanda duk inda ka yi shi sai ya dawo gare ka. Burinmu mu rubuta alkhairin da ke cikin wannan duniya. Alkhairi sai ɗan alkhairi. Writing by Mrs. Basakwaciya, directed by Lipton Girl. Gajeren labari, page 1 and 2. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata yarinya doguwa fara kwance take kan tankamewan gadonta. Idanuwanta a lullumshe yayin da gashin kanta yake barbaje akan katifa. A hankali ta fara buɗe idanuwanta dara-dara, ta sauke su akan agogo. Da sauri ta miƙe don ganin 7 daidai, gashi za ta school, kar ta latti. Toilet ta faɗa ta yi wanka, ta fito ta shirya a gaggauce cikin uniform ɗinta, riga da skirt. Ba ta yi kwalliya ba illa taje gashin kanta da ta yi ta ɗaure shi ba tare da ta sa ribbon ba. Ɗaukar jakar bayanta ta yi ta rataya, ta fito tanƙameman falon gidan daidai lokacin wasu ƙananan yara kyawawa su ma kamar ta suka fito daga ɗakin su shirye cikin uniform ɗinsu, amma na 'yan firamare. Rungume ta suka yi tana murmushi ta ce, "A'a Nadira, mu je mu breakfast sharp sharp mu wuce, kun ga mun yi latti." Nadira da ba za ta wuce shekara 11 ba ta ce, "Ok my aunty." Riƙe hannun namijinta wanda bai wuce shekara 9 years ba mai suna Nadir suka nufi dining table. Wata dattijuwa ce ta fito, baƙa gajera amma ba ta da ƙiba, ta nufo inda suke tana washe haƙora ta ce, "A'a Nur, har kin fito?" Nur ta ce, "Eh wallahi inna, yau duk mun yi latti." Inna ta ce, "Wallahi kuwa, shi yasa ba na son kuna kallon dare." Murmushi ta yi ta ce, "Inna, za mu bari ai." Inna ta ce, "Hmm, ku ci ku ci ku yi sauri." Fara cin abincin suka yi, kaɗan suka ci suka tashi. Ta ɗauki key mota ta yi nufi waje, ƙannanta suka biyo ta a baya, inda ta nufa gun parking ɗin motocin gidan. Zuwan take da wuya ta nufa cikin motan, ƙannan su ma suka bi ta. Horn ta wa mai gadi domin ya zo ya buɗe mata ƙofa za ta fice. Har motan ke da wuya kan titi ta nufa Beijing International School Sabon Kawo Kaduna, inda ta yi fakin a inda aka tanadar domin yin fakin ɗin motoci. Suka fito, kowa ya nufa cikin makaranta, kowa ya nufa ɓangaren shi. Da yake babban na SS3, ƙaramar na primary 6, ɗayan ƙaramin shi kuma yana primary 4. Wani dattijo ne akalla zai kai shekara 50 da wani abu zuwa 60, sai kaiwa da kawowa yake yi cikin wani tanƙameman falo. Wayar shi ya katse masa hanzari da yake yi, ya yi saurin ɗauka ya sa a kunne, ba sallama ba komai ya ce, "Haba Black, san ba ku da amfani. A ce shekara 2 kenan da na ba ku aikin ku nemo min yarinyar nan a duk cikin garin Abuja, amma kun kasa. Kun san kalan asarar da ta ja mun kuwa? Duk ta rufe cire kuɗi a cikin account ɗin kamfanin mahaifinta. Dole sai an gama maganar ana yin alert bank suke kwashewa." Shiru yayi yana sauraron ɗayan ɓangaren. Ya ci gaba da faɗin cewa, "An ce maka akwai abin da zan iya ne a kamfanin Alhaji Nasir? Duk wasu muhimman abubuwa ta kwashe ta gudu da su. Ni dai na baka one week, ka yi iya ƙoƙarinka, in ba haka ba zan sa bindiga in kashe ka, in nemi wani ya ƙara samun aiki." Yana gama magana ya datsa wayan ya kama wasu mazurai. Ya fito cikin shirin shi riga da wando, coat ɗin ya sha jikin shi, fari ne amma wahala ta sa shi ya dasa shi. Ya jawo ƙofar shi da ya ta katako, ya leƙo ɗakin mahaifiyar shi da sallama. Tana kwance akan wata yagalallar katifa. Da ganinta kai ka san ba ta cikin ƙoshin lafiya. Yayin da wata 'yar budurwa da ba za ta wuce shekara 18 ba take gefenta ta rafka uban tagumi. Dukawa yayi ya ce, "Sannu umma, Allah ya baki lafiya." Amma ba baki sai ido take bin shi da shi tana hawaye. 'Yar budurwar nan ta ce, "Amin yaya Mu'ad." Miƙewa yayi zai fita ya ce, "Munayya, zan tafi wajen aiki, ki kula da ita." Ta ce, "Insha Allah." Sa kai yayi yayin ficewarsa, daidai lokacin hawayensa da yake ɓoyewa suka zo, ya sa hannu ya share. Yayin ficewarsa yana tunanin mahaifiyar shi a zuciyar shi, yana addu'ar Allah ya kawo musu ɗauki. Waye Nur? Ina mahaifiyarta suke zama da su da 'ya'yan? Waye wannan mutumin? Waye ke nema shekara 2? Duk amsoshinku yana cikin labari na gaba. Sai na ga ruwan comment ɗinku zan ci gaba da wannan labarin. Typing Nur Jahan, Alheri Writers Association. Alheri danƙo ne, duk inda ka yi shi sai ya dawo gare ka.
Burinmu mu rubuta alkhairin da ke cikin wannan harkar. Alheri sai ɗan alheri. Writing by Mrs. Basakwaciya, directed by Lipton Girl. Gajeren labari, page 3 and 4. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro na, in ba ku mance ba, sa kai yayi yayin da zai fice, daidai lokacin hawayen da yake ɓoyewa suka zubo, ya sa hannu domin sharewa. Tunanin mahaifiyar shi a zuciyar shi, yana addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. Ya yi tafiya mai nisa a ƙafa sosai kafin ya isa inda suke wankin mota, har ogan shi ya zo. Gaishe shi kawai yayi, ya fara aikin nasa wankin mota. Nurko suna tashi wajajen ƙarfe 2:30 ta ce, "Munadira, mu je a mana salon tare da wankin mota. Kin ga Nadir gashi ya fito masa sosai." Shiga mota kawai suka kama hanya gida. A hanya suka iske wajen salon ɗin kusa da car wash ne. Fakin ta a wajen car wash ɗin, sun jima ba su fito a cikin motan ba. Shi ko yana zaune a kan benci, yana ganin sun zo ya san wankin mota ne, ya miƙe. A hankali suka buɗe gyambun tare suka zuro kyawawan ƙafafunsu waje. Zuba ma ƙafafun idanuwan shi kawai yayi, musamman ma na Nur. Kai ba shi ba, ilahirin mutanen wajen kallon su kawai suke. A hankali suka mai da gyambun suka kulle, suka saka wa junansu murmushi kafin suka haɗa hannuwansu suka tafa. Takawa suka yi har gaban shi, shi ko cike yake da mamakin kallon su. Nur ce ma ta fara gaishe shi kafin Nadir da Nadira suka duka domin gaishe shi. Kasa amsawa yayi illa cewa yayi, "Hajiya, wankin mota ne?" Nadira ta ce masa, "Eh, za mu shiga salon don mu wanke gashinmu." Miƙa masa key mota Nur ta yi, suka yi gaba, shi ko take ya fara aikinsa. Nadir ko shagon aski ya shiga da ke gefensu, kan su fito har ya gama suka sallame shi, suka ce da shi sai an jima, suka wuce gida. Shi ko sai mamaki yake, 'ya'yan masu kuɗi ne da sauƙin kai haka, babu girman kai. Bayan tafiyansu, kamar an ce kalli inda suka bari, kallonsa ke da wuya ya ga galleliyar waya a ƙasa. Da sauri ya miƙe ya ɗauko ya kunna ta kawo haske, ya ga hoton Nadira ne a jikin screen saver ɗin waya. Ta yi kyau a hoton don sai murmushi take. Ga wayan da PIN number a kai, balantana ya kira su ya gaya musu sun yada waya. Zama ya yi a wajen don ya san za su neme shi. Tuƙi suke suna ta hira, hankalinsu kwance, babu alaman wata damuwa, har suka isa gida suka yi fakin. Yin fakin ke da wuya suka nufa cikin gidan da gudu. Inna da ke kicin jin an shigo da gudu ta san tabbas su ne da wannan aiki. Murmushi ta yi ta ce, "Nur bata girma ba, kullum jinta take kamar su Nadira." Ɗaki suka wuce, kowa ya shiga nasa, suka hau cire uniform. Kafin nan sai suka shiga toilet suka yi wanka, suka ɗauro alwala domin yin sallah. Kafin nan kowa sai ya fito a yi lunch. Fitowar su ke da wuya sai suka gaishe da inna suka zauna yin lunch. Suna gamawa suka shirya tafiya Islamiyya. Ba su taso ba a hanya aka yi sallar magariba. Bayan sun shigo suka yi sallah, suka cire uniform ɗinsu, suka fito falo suka zauna. Nadira ta ce, "Anti Jahan, ki kira min wayata, ban san inda take ba." Ta ce, "Okay, ban tawa." Miƙewa ta yi ta je ta ɗauko mata. Nur danna namban Nadira ta yi. Shi ko lokacin yana gida zaune sai fifita yake wa maman shi, kasancewa garin da zafi kuma babu wuta ga sauro. Yayin da Munayya take musu tuwo, ya ji waya na ƙara a aljihun shi, yayin da ya ɗauka ya sa a kunne da sallama. Gaban Nur sai da ya faɗi, ta zaro ido ta ce, "Waye kai?" Bata ko amsa sallama ba. Ya ce, "Dama ɗazu bayan kun wuce na ga wayar ku a ƙasa, to da PIN, balantana in kira ku ku dawo ku ansa. Yanzu in kika mun kwatancen gidanku zan kawo muku." Zaro ido ta yi tana cewa, "Ban yadda da kowa ba, balantana kai. Daga haɗuwa yau sai in ma kwatancen gidanmu? Na sani ko kai mugu ne ma ka zo ka kashe mu." A fili ce masa tai, "Kar ka damu, za mu zo mu ansa." Sai ta kashe waya. Wayar kunne, location ɗin wayan yana yi, sai ta fara dubin inda wayar take. Nur ta ce, "Anti, ina muka yadda wayar?" Ta ce, "Wajen car wash." Miƙewa ta yi ta nufa ɗaki ta ɗauko babban hijabinta ta zura, ta kalla su Nadira ta ce, "In inna ta fito ku ce mata." Nur, ashe baki da hankali, ina za ki je yanzu? Cewar inna. Ta yi tsumu-tsumu da idanuwanta. Inna ta ce, "To ki koma na ce." Ta tafi sumumun sumumun ta koma ɗaki, bata so inna ta hana ta fita ba. Kash, location ɗin waya ta yi. Ta jawo laptop ɗinta ta shiga email ɗinta.
Ta tura ma wani saƙo kafin ta kashe ta kwanta. Sai tunanin iyayensa ya faɗo mata, da suna tare da yanzu suna nan suna ta hira. Hawaye ya zubo a idanuwanta. Hajiya, wallahi tallahi in na kama matsiyaciyar yarinyar nan sai na yi gunduwa gunduwa da namanta. Ta ce, bar 'yar iska, ni ban ma tunanin suna ƙasar nan tunda ba sa gidansu na Sokoto, ba sa na Maiduguri, ba sa na Gombe, ba sa na Bauchi da Kaduna, dai ba su da wani gida da za su je wanda ya fi wannan, kuma ba su da wasu 'yan uwa balantana su je wajensu. Ya ce, haka ne kuma fa, hakan zai iya yiwuwa sun yi biza ne sun bar ƙasar nan, amma fa duk da haka tana tafiyar da kamfanin nan, kuma duk wata sai an biya albashin ma'aikata. Ta ce, Alhaji, kawai abin da za a yi nake gani, me zai hana ka sa a kashe lauyansu? Ya ce, haka ne kuma fa ma Hajiya, amma barista Nure bai zama ƙasar nan da iyalansa. Hajiya ta ce, kuma to ba sai a kashe manaja ba? Ya ce, a'a, ba za mu kashe manaja ba, in haka ta faru asirinmu zai tonu. Zama suka yi da matarsa sai ƙulle-ƙulle suke na mugunta. More comment, share it, typing. Nurjahan marubuciya, Samha kishiya ce, ‘yar mace, Jahar Katun and Nurjahan and Khadija ‘yar tsakiyar gida ce. Alheri Writers Association, alheri danƙo ne, duk inda ka yi shi zai dawo gare ka. Burinmu mu rubuta alkhairin da ke cikin wannan harkar. Alheri sai ɗan alheri. Writing by Khadijatu Mrs. Basakwaciya, directed by Liftangel, gajeren labari. More comment, more moving. Za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar waya 08069275664, 08069275664 a shafinmu da ke WhatsApp. Na gode, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan dubun gaisuwa a gare ku, ni mai magana Aliyu Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Aliyu ‘Yan Baba na Sarkin Waƙa. Zan kawo muku wani sabon littafi mai suna Nur Jahan, wanda za mu dinga kawo muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna na Sarkin Waƙa Hausa TV, Alheri Writers Association. Alkhairi danƙo ne wanda duk inda ka yi shi sai ya dawo gare ka. Burinmu mu rubuta alkhairin da ke cikin wannan duniya. Alkhairi sai ɗan alkhairi. Writing by